Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ‘yan uwana, na zo muku da wani sabon wani sirri shi ma yau. Shi kuma wannan sirrin akan shari'a ne. Wannan gashi nan dai, kowa dai ƙila waɗansu za su iya sanin wannan furen, waɗansu kuma ba lallai su sani ba. To, waɗansu za su iya saninsa, waɗansu kuma ba su sani ba. To, ga shi nan dai mun kawo muku shi, shi ma dai a jarraba a gani. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda na gaya muku a baya, wallahi tallahi duk wanda sirrin da kuka ga mun kawo muku shi gidan nan, to fa mun jarraba shi mun gani. Mu da muka jarraba shi muka gani tukunna muke kawowa. To don haka yanzu ga shi nan muna so da Allah kuma ku jarraba ku gani da shauransu. To shi dai wannan abu dai kamar shari'a in kuna da wani ko kuma da wa'ansu. To misali kamar su sun fi ka abin hannu haka da shauransu, suna da kuɗi, kai kuma kai ne ga shi nan dai ƙarami dai haka, misali kenan. Ko kuma sun fi ka mutane, manyan mutane da shauransu, kai kuma ba ka da manyan mutane, ba ka da wanda za su goya ma baya da shauransu. To ga shi nan dai kamar haka ake son za a yi shi. Wannan furen da kuke gani shi ne za a ciro. Misali in aka ciro shi, misali sai a daka shi. In har aka daka shi, ai in aka ciro shi, misali in aka ciro, za a yi gammo da shi. In aka yi gammo da shi, in aka yi gammo da shi, za a zauna a kansa kamar na awa ɗaya da wani abu. In aka zauna a kansa, to misali shi in ka zauna a kansa, in ka tashi, to za a nemo turmi. Aka nemo turmi sai a kirɓa shi. In aka kirɓa shi, in aka kirɓa shi, sai a samu faranti haka, sai a shanya shi. In aka shanya shi, misali in ya bushe, to in ya bushe za ana ɗiba ne da kaɗan da kaɗan. To misali abin da za ka yi da shi, kafin a fara amfani da shi sai an tashi daga bacci. Za ka yi kamar na sati ɗaya haka kullum kana yin sa. Misali kana tashi a bacci ko ka samu burush ka soma yin burush da shi. In ka soma yin burush da shi ko kuma ka samu ashwaki kana dandala kana yi dai, an fi so dai misali in har za ka fara abun, sai ka tashi daga bacci. Misali in ka tashi daga bacci ake so a fara abun. Kana tashi daga bacci za a fara. In aka fara shi, shi kenan. Kawai daga ka fara yi to kenan da koyaushe ma za ka iya yi. In dai ka tashi a baccin nan ka fara, farkon fara ka tashi a bacci ka fara shi, to da koyaushe ma in ka tashi za ka iya yi. Kuma shi wannan abun ko shi da yawa za ka iya bai wani ya yi. Misali kawai niyya za ku ƙudurta a kai tun lokacin da za ku je ku. In ka ƙudurta niyya a kai, to in Allah ya so ya yarda ku za ku yi nasara a kan abun in sha Allahu. Da Allah a jarraba a gani da Allah. Wannan ba kokwanto a ciki. Wallahi tallahi an gwada shi, an gwada shi, an gwada shi, muma mun gwada shi, mun yi wa mutane da dama, an jarraba an gani mun yi nasara a kai. To da Allah annabi shi wannan ba kawai in ka ƙudurta niyya za ka ƙudurta a cikin zuciyarka. Ba wai addu'a ba ce ba ko shauransu. Wannan abun da ake so a nemo shi, wannan furen da kuke ganinsa, shi ake so a nemo. Ga shi nan mun kawo muku shi dai da Allah, duk abin da muka kawo muku mun fi so ana jarrabawa ana gani. Mu ma daɗi muke ji sabida halin rayuwa na yanzu, ko ba haka ba? Sabida kai, kai ne mai gaskiya, amma in an fi ka abin hannu ya zo a fi ƙarfinka. To Allah ya shige mana gaba. Na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.